Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri ne muke gabatar muku na musamman domin kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da za a sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya amince mana. Don haka a yau ina ɗauke da wasu muhimman bayanai da zan yi akan matsalolin, wato illolin da ƙanƙancewar gaba yake da shi, tare da kuma dalilan da sukan iya hana mace ɗaukan ciki. Abu na farko, irin wannan matsalar ƙalubale ce ga wasu mutanen. Wasu Allah ya albarkace su da samun ‘ya'ya, wasu kuma a koyaushe suna nema. Sai ka ga mace lafiya lau, kuma mijin nata shi ma lafiya lau, amma kuma babban abin da zai baka mamaki, sai ka ga gabaki ɗayansu tsawon lokaci Allah bai ba su haihuwa ba, kuma an kasa gane menene dalilin. Sun je kuma duk wani awo da za su yi don su tabbatar da lafiyarsu, sun ga lafiyarsu lau. To in Allah ya yarda, bayanan da zan yi za su taimaka wajen gano wasu daga cikin dalilan da suke iya haddasa irin wannan matsalar. Abu dai na farko zai zama kamar nasiha ce zan yi ga waɗanda Allah ya jarrabe su da irin wannan yanayin. To ya kamata su sani cewa komai ƙaddara ne daga Allah, kuma kowanne mutum yana da ƙaddararsa rubutacciya tun kafin a halicce shi. Allah ya rubuta abin da zai faru da shi a iya tsawon rayuwarsa. So don haka akwai kuma lalurori waɗanda ko da yake su kansu lalurorin ƙaddararrun abubuwa ne daga Allah. Abu na farko dai wanda yana daga cikin manyan abubuwan da suke haddasa matsalar rashin samun haihuwa shine akwai shafar aljan. Idan ya zamana cewa mace jinnu ya shafe ta ko kuma ya shafi mijin nata, kamar irin wanda suke fama da jinnul ashik, wanda za ka ga suna haddasa musu abubuwa daban-daban, yana hana mace samun haihuwa. Abu na biyu wato shine ciwon sanyi wanda ake kira infection. Infection ya kasu kala-kala, amma infection ɗin da yake iya hana mace haihuwa shine infection ɗin da yake haddasa tsananin ciwon mara. Shi wannan infection ɗin idan ya faru ga mace, to yana sa mata zafin mahaifa. Zafin mahaifa yana daga cikin abubuwan da suke sawa idan har ya zamana cewa ciki ya shiga mahaifar mace, ba zai ɗau wani lokaci ba zai ruɓe sai ya zube. Shine za ka ji ana cewa tana samu yana ɓarewa, tana samu baya zama. Wannan kenan. Sannan abu na uku wato shine Ƙanƙancewar gaba. Idan al'aurar namiji ya zamana cewa ta yi ƙarama, hakan yana hana matarsa ta samu ciki, ko wanda aka haifa a haka ne, ko kuma a'a wanda matsalar ta faru da shi daga baya. Babu shakka hakan yana da illa ko kuma barazana ga rayuwar samun iyali a gurinsa. Sai abu na huɗu shi ne canjawar al'aura, kamar dai wannan wato ƙanƙancewar gaba ɗin kenan. Idan ya kasance gaban namiji da daidai yake, yana haihuwarsa lafiya lau, to idan aka samu irin wannan canjin ta ƙanƙance da shauran irin haka, to shi ma yana haddasa rashin samun wato ainihin haihuwa. Sai kuma abu na biyar. Abu na biyar shi ne yawan yin ƙaho a wajen mace. Idan mace ta zamanto mai yawan yin ƙaho, to tabbas hakan zai shafi lafiyar mahaifarta, zai kuma hana ta samun juna biyu. Sai abu na shida. Abu na shida shi ne wato idan ya kasance mace ta kasance tana zama cikin tsananin damuwa ko ɓacin rai ko wani baƙin ciki yana addabarta a cikin zuciyarta, to fa babu shakka hakan yana shafar lafiyar mahaifarta, zai kuma iya hana ta samun ciki. Kuma illar hakan ba wai iya nan kaɗai yake tsayawa ba. Idan ya kasance har ma ta kai ga ta samu ɗin, to zai iya zama abin ya shafi lafiyar ɗan, ko ya zamanto yaro mai tsananin fushi ko maƙetaci, ko kuma ya zamanto dai wani iri dai daban dai ba irin yadda ake so ba. So don haka mata a yi ƙoƙari a kiyaye, a daina yarda ana zama da damuwa ko ɓacin rai a cikin zuciya. Maza kuma sai a yi ƙoƙari kowa ya kula da matarsa daidai gwargwadon iyawarsa, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu kiwonsu ne, kuma zai tambaye mu ranar gobe alƙiyama. Kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." To wannan tana kan kowa, tana kan mace kuma tana kan miji. Sai kuma abu na bakwai. Abu na bakwai shi ne yawan zubar jinin haila. Idan mace ta kasance mai yawan al'ada fiye da ƙa'ida, to hakan yana sanyaya mahaifarta ta yanda idan ciki ya shiga sai ya daskare, ba za ta samu iya rainon cikin ba, ta yanda sai dai addu'a. Abu na takwas daga cikin abubuwan da suke da wato ainihin illa ga mahaifar mace har su hana ta ɗaukar wato ciki shi ne ƙanƙantar ruwan maniyyi na namiji. Idan ya zamana ruwansa ɗan ƙanƙani ne yake fita, ko kuma ya zamana cewa ya yi kauri fiye da ƙima, ko kuma ya tsinke fiye da yanda yake na asali, to ba shakka hakan ba zai taɓa barin sa ya samar da ɗa ba. Wannan ma yana hana mace ɗaukar ciki. Waɗannan abubuwa guda tara su ne muhimman abubuwa da suke hana mace ɗaukar ciki. Akwai kuma guda biyu na ƙarshe waɗanda su ba wai samuwa suke da kansu ba, samar da su ake yi da gangan.
Ɗaya daga ciki shine mace ta yi ƙunzugu da gishiri bayan an kwanta da ita ko kafin a kwanta da ita. Hakan yana hana ɗaukar ciki, kuma zai iya taimakawa waɗanda suke son su yi family planning, ba shi da kuma illa ga lafiya. Sai kuma abu na 11 na ƙarshe, shi kuma abu ne wanda yake da reshe. Na farko shine a yayin da aka gama kwanciyar aure da mace, in ta kasance tana kwanciya rubda ciki bayan wannan mu'amalar, to hakan yana hana ciki zama jikinta, ma'ana yana hana ta ɗauki ciki, ko kuma ta tauna ɗanyen wake bayan an yi kwanciyar aure da ita, ko kuma ta haɗiyi ‘ya'yan zurman. Wa'innan dai su ne taƙaitattun bayanai da nake da su yau. In Allah ya so ya yarda, kuma in Allah ya sa muna raye, za mu ɗora da kuma abubuwan da suke iya taimakawa mace ta samu ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.